Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda NPDA Aji ta wallafa. Sai a kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanta muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar uwana ne kashi na 11. Daga haka suka fita zuwa ɓangaren mama, wato kaka. Zaune suka same ta ita da momi da su anti Kora da suka zo duba jikin kaka, sai wata hadima da ke yi ma mama tausa a ƙafafu. Daidai lokacin suka shigo, zama Hajiya Himla ta yi, sannan ta faɗa da far'arta ta ce, "Mama, wani labari na ji, shine na ce bari na zo na ji. Allah ya sa dai gaskiya ne, don tuni nake burin ganin sarakinmu ya zama babban mutum." Murmushi mama ta yi ta ce, "Gaskiya ne Himla, saraki na ya zama babban mutum. Insha Allah nan da 9 months zan ga ɗan shi ko 'yar shi. Ai kam idan matar saraki ta haihu to fa sai na je yes. Allah ya sa lokacin babanku ya tashi, na san zai yi farin cikin ganin yaron sarakin shi." Sosai ran Hajiya Himla ya ɓaci, amma sai ta yi saurin saita kanta ta ce, "Gaskiya ne, ni ma kuwa zan je, don kam za a yi sunan da ba a taɓa yin irin shi ba." Mami ta saki murmushi ta ce, "Allah sarki yaro na, Allah ya baka lafiya. Gaskiya ina matuƙar yin farin ciki, na san insha Allah wannan matar alkhairi ce a tare da kai." Miƙiya Anti Kura ta yi ta ce, "Lallai dai kam, amma ni fa ina ganin bai kamata a bar saraki da mace ba, saboda kun san fa idan ciwon shi ya tashi komai fa zai iya faruwa." Miƙewa Anti Somir ta yi ta dafa Anti Kura ta ce, "Bai kamata zuciyarki ta ka miki abin da babu alkhairi ba, kuma ki yi na'am da shi. Ki sani saraki ba shi ne ya ɗaura ma kanshi wannan muguwar lalurar ba, Allah ne ya ɗaura mishi, kuma hakan ya zama ƙaddarar shi ce. Duk da ni cikin zuciyata ina ji kamar maƙiya ne suka zagaye min ƙanina, amma insha Allah ba za su yi nasara ba. A gobe babu wani sarki cikin daular mu sai saraki. Anti Kura, kawai ki yi fatan alkhairi." Sosai maganar Anti Sumir ta ɓata ran Anti Kura da Hajiya Himla. Murmushin yaƙi Anti Kura ta yi a fili fili, amma a cikin zuciyarta sai ta ce, "Ai ko idan har ina raye babu yadda za a yi na bari saraki ya mulkin wannan daular tamu. Kenan shi kenan mu da mahaifiyarmu mun zama 'yan kallo, lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Ita ma Hajiya Himla a nata ɓangaren cewa ta yi, "Lallai kuwa zan ga yadda za a yi mahaukaci ya yi sarauta, ya zama dole na koma wajen boka ya ƙara yawan aljanu su kashe min saraki. Daga shi har matar tashi na huta." Amma a fili sai ta ce, "Maganar ki gaskiya ce Sumir, ai saraki ya isa ya aje iyali." Sosai mami da mama suka ji daɗin maganar Anti Sumir. Ita ko Fahimat sai a lokacin ta ce, "Ani wallahi saboda farin ciki jina nake kamar na yi tashi na isko shi a can. Ganin amaryar ƙaninmu, har ma na ga amaryar ƙaninmu, autanmu namiji ƙwaya ɗaya tilo, saraki namu, Allah ya kare mana sarkin gobe." Tafi Anti Bahijja ta yi ta saki murmushi sosai ta ce, "Gaskiya Anti Fahimat kamar kin shiga zuciyata, ni ma kan hakan nake ji, tunda sarakinmu ya yi aure to kuwa tabbas lafiyar shi ta fara samuwa sosai. Wayyo Allah, ina ma zan ga wannan amaryar tamu yanzu da ko saboda jin daɗi kaka sai na ɗaga ta sama." Murmushi mama ta yi ta ce, "Da wani ƙarfin kina ji da jiki kamar iska ta hure ki ne za ki iya ɗaga wani? Kin ga Bahijja, ki fidda miji a haɗa ku ke da antinki, kin dai ga ƙaninki ya yi auren shi, amma ke." Katse ta Hajiya Himla ta yi da faɗin, "Mama, dama ina so na sanar da ku cewa Abdul ya sanar da ni yana matuƙar son Bahijja. Bari na yi dama mai martaba ya dawo na sanar da shi." Sai kuma gashi hira ta kawo zancen. Cikin sauri Bahijja ta dubi Abdul, shi ma ita yake kallo. Murmushi ya sakar mata, miƙawa Bahijja ta yi rai ɓace. Ta ce, "Ni gaskiya kaka ba zan iya auren ya Abdul ba, gaskiya gara ma ya nemi wata." Daga haka ta fita daga fat ɗin cikin fushi. A fusace Hajiya Himla ta miƙe ta ce, "Iye, lallai Bahijja kin isa, shi yasa kike gaya mana babu suga babu shuga. Kina lokaci yarinya, to zan ga wanda ya isa ya hana wannan auren. Mama, Allah idan ba a aura ma Abdul Bahijja ba, to wallahi zan bar muku cikin masarautar nan.
Dafa Abdul ta yi ta ce, "Abdul, kwantar da hankalinka, duk da cewa mahaifinka baya ne na zama maka duka biyu, uwa kuma uba, ba za ka yi kukan rashin komai ba." Daga haka ta ja hannun shi suka fita. Bayan fitar Hajiya Himla, Anti Fahimar da Anti Sumar suka ce, "Gaskiya mama, bai kamata a yarda da wannan haɗin ba. Kowa ya san Abdul baya ji, gaskiya bai cancanci auren ƙanwarmu ba." Ita ko mami kasa ma magana ce, saboda bai kamata ta ce komai ba akan wannan maganar gaban surika. Ita ko Anti Kura cewa ta, "Idan ba mu yarda Abdul ya auri Bahijjat ba, to kenan mu ma nashi mun ƙi shi kenan, balle wasu." Sosai magana Anti Kura ta sa momi ɓacin rai. Murmushi mama ta ce, "Gaskiyarki kuwa Kura, ai mace tana iya canja shi. Babu yadda za ku yi ku cire Abdul daga cikin ku, ku je ku lallashi Bahijjat ta yi haƙuri, wata rana za ta yi alfahari da shi." Jin maganar mama ya sa jikin momi ya yi sanyi sosai, domin kuwa ta san tunda mama ta yarda, to fa babu makawa fita babu makawa. Fita suka yi daga fat ɗin, kowa zuciyar shi babu daɗi, amma banda Anti Kura, ita kam ranta fes, saboda suna matuƙar yin shiri da Hajiya Himla. Wani katafaren gida mai matuƙar kyau wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka san mamallakin gidan ya tara dukiya mai tarin yawa. Ba kowa ba ne mai wannan gidan illa Alhaji Tukur, sananne cikin ƙasar Egypt kuma shahararren ɗan kasuwa. Zaune yake jikin wani katafaren falo shi da wasu mutane su huɗu suna tattaunawa. Miƙewa ɗaya daga cikinsu ya ce, "Alhaji, gaskiya akwai matsala fa, bana jin za mu iya shanye jinin waccan yarinyar saboda tana da matuƙar yawan yin addu'a kuma ga yawan zama da alwala. Gaskiya yawan addu'o'inta ya sa jininta samun kariya daga dukkan wata cuta. Sosai jiya muka sha wahala, amma ko gashin kanta mun gagara taɓawa, duk da kuwa akwai janaba a jikinta. Gaskiya Alhaji, idan muka matsa za mu samu babbar matsala. Wallahi ni a tawa shawarar mu bar wannan yaron haka tun kafin ya zama masifa a tare da mu. Ku duba, mun samu dukiya mai tarin yawa ta sanadin shi, saboda kusan mutum tara muka shanye jininsu ta sanadiyar shi. Ya kamata mu bari haka tunda a yanzu ya samu wata garkuwa mai ƙarfi a tare da shi." Tashi Alhaji Tukur ya cikin tsawa ya ce, "Rufe man baki, kai wa ya gaya maka cewa zan bar Mahir? To ka sani wallahi ba zan bar Mahir ya huta ba, mahaifiyar shi ita ce ta ja mai. Na sa shi cikin wannan halin a rayuwata, babu macen da na so kamar Batul a har gobe, kuma babu wacce nake so sama da ita. Amma ta ƙi ni ta je ta auri wancan sarkin ta bar ni. Na ji zafin hakan sosai, har yanzu kuma ina jin zafin hakan, shi yasa ba zan bar Batul ta ji daɗin rayuwa cikin waccan masarautar ba. Sai na gigita rayuwarta ta sanadin ɗan da ta haifa ma Sarki Z. Ya zama dole waccan yarinyar ta mutu duk yadda za a yi, saboda doctor ya sanar da ni cewa Sarki Z da Batul sun yi na'am da ita. Ba na so su samu wani abin da zai sa su farin ciki, kuma na fi son yarinyar ta mutu sanadin Mahir yadda zai kasa samun wata mata, sannan barin yarinyar a tare da shi wata barazana ce ga cimma burina." Tattaunawa suka ci gaba da yi tsayin lokaci, sannan sauran suka yi sallama da Alhaji Tukur suka fita. Babu jimawa matar shi Hajiya Zubaida ta shigo, fruit ta kawo mishi ta fita, ko kallonta bai yi ba. Inda sabo ta saba da wannan halin nashi, ya kasa bata soyayya da kulawa saboda son Batul da ya mamaye zuciyar shi. Sai dai yana matuƙar son yaran shi guda uku, Zaharaddin da Nuhu sai Hamdiya. Sosai yake matuƙar ji da su, baya son damuwarsu ko kaɗan. Nigeria. Shukura ce zaune a falo, hannunta riƙe da waya, daidai lokacin Zaid ya shigo. Ɗan kallon inda Shukura take yayi, magana yake son yi mata amma bai san ta ina zai fara ba. Zuwa can ya nufi kujera ɗin da ke fuskantar ta ya zauna, sannan ya ce, "Uti, ina son magana da ke." Ɗago da idanuwanta ta yi ta dube shi, ta maida ta ci gaba da yin abu da take yi a waya. Sake yin magana yayi, "Uti, don Allah ki saurare ni, shawara za mu yi. Abba dai ya bani zaɓi, shine na ga ya dace mu yi shawara kafin yanke hukunci, kin ji? Ki saurare ni." Dama cewa dakatar da shi ta yi da faɗin, "Ba sai ka yi shawara da ni ba, kawai ka yi abin da ka ga dama. Amma dai Uti, maganar fa tana da matuƙar muhimmanci musamman gare ki. Please ki saurare ni." Tsawa Shukura ta sakar mishi ta sake cewa, "Ka yi duk abin da ka ga dama." Miƙewa zata yi a fusace ya ce, "To shi kenan. Daga yau ki sani babu ke babu aiki, ba na buƙatar a ce matata tana fita ofis. Na yanke yadda na ga dama kamar yadda kika ce." Cikin sauri Shukura ta miƙe ta sha gabansa ta ce, "Baka isa ba.
Ina lalle ma yaro, to ba zan ɗauki wannan shashancin ba. Ka sani zuwa ofis babu bashi. To bari na gani, cewar Abba da ke tsaye bakin ƙofa tun ɗazu. Zara ido Shukura ta yi saboda sosai ta razana don ba ta yi tsammanin zuwan Abba ba. Shigowa cikin falon ya sannan ya ce, tunda ya ce a'a, to maganar ta ƙare, ni ne na bashi zaɓi, amma saboda adalci irin nashi ya zo ku yi shawara, amma kika ƙi. To ki sani Shukura, idan har ba Zaid ba ne ya yarda ki ci gaba da yin aiki ba, to daga yau babu maganar aiki, na hana. Wucewa ciki Abba ya yi dan duban Zaid sai ta ce, ya kamata ka canja wannan maganar. Murmushi ya saka mata sannan ya ce, na gama magana. Daga haka ya fita falon. Cikin tashin hankali da damuwa ta nufi bedroom ɗin tana kuka. Tun bayan tafiyar Mahir school Iftihar take bacci saboda allurar da aka yi mata. Kiran sauran ma'aikatan Iya ta yi suka shiga gyaran part ɗin. Bayan sun gama kowa ya koma mazaunin shi, sai Iya kaɗai koma cikin bedroom ɗin ta iya tashi. Bedroom ɗin Iftihal Iya ta yi. Ganin Iftihal zaune ya sa Iya saurin ƙarasa gare ta cikin girmamawa ta ce, barka da tashi Gimbiya, yaya jikin naki? Amsa Iftihal ta yi cikin sanyin murya. Ƙoƙarin sabkowa Iftihal ta fara yi, sai kuma ta cije baki haɗi da faɗin wash. Kama ta Iya ta yi zuwa toilet ɗin. Har cikin toilet ganin halin da take ciki yasa Iya cewa, Gimbiya, bari na haɗa miki ruwa ki shiga idan babu damuwa. Sauran kai da kanta Iftihal ta yi saboda kunya, ba ta yi tunanin Iya ta gane halin da take ciki ba. Sai yanzu haɗa mata ruwa Iya ta yi, duk da tana jin kwai, amma haka ta bari Iya. Mai Prince ya fi so gaskiya ba shi da takamammai, amma baya so abu mai nauyi. Shiru Iftihal ta yi ta ce, ki bar shi kawai, zan shiga kicin ɗin da kaina. Cikin mamaki Iya ta ce, za ki iya kuwa? Gimbiya, ki bari na yi, kin ga fa jikinki babu ƙarfi. Murmushi Iftihal ta yi ta ce, zan iya Iya, ki je kawai. Sosai Iya ta jinjina ma ƙarfin halin Iftihal. Fita Iya ta yi. Bayan fitar Iya, Iftihal ta miƙe cikin sanyin jiki take yin komai. Shirya ta yi cikin doguwar riga mai laushi sosai, ta shirya kanta sai zuba ƙamshi take yi. A hankali take taka saboda zafin take ji, a haka har ta shiga kicin. Tsayawa ta yi ta yi shiru zuwa can sannan ta fara shirin abinci. Kafin wani lokaci falon ya ɗauki ƙamshi mai daɗi. Bayan ta gama haɗa lemun kwakwa wanda ya sha madara, bayan ta zuba cikin jug ta nemi guri ta zauna, ta ɗauko jug ɗin lemun buɗewa ta yi ta fara karanta ayatul shifa cikin jug ɗin. Sosai take yin karatun, sautin yana shiga cikin lemun. Bayan ta gama ta haɗa komai saman tire ta ɗauka a hankali ta nufi saman Mahir. Da ɗaya take da hawa saboda koyaya ta ɗaga bar ta zaki take ji. Tana shiga falon ta nufi ƙayataccen dining ɗin shi ta aje tiren. Sai ta ɗan zauna ta numfasa sosai sannan ta miƙe ta shiga bedroom ɗin shi. Komai tsaf, amma duk da haka sai ta sake gyarawa ta canja bedsheet, dandanan ko ina ya ɗauki ƙamshi. Jin ana kiran sallah azahar ya sa Iftihal ɗauka abin sallar da ke bedroom ɗin ta shimfiɗa. Komawa ƙasa ta yi ta ɗauko hijab ɗinta sannan ta koma saman sallaya. Sallah ta tada, bayan ta idar ta yi addu'o'i kamar yadda ta saba. Fitowa falo ta yi ta zauna. Shiru ta yi tana nazarin yadda za ta sanar da Mahir batun wannan fyaɗen da ya yi mata. Ta rasa mai yasa take jin tsoron sanar da shi. Jin takun hawarsa ya sa ta jin bugun zuciya matsananci. Cikin sauri ya idasa shiga cikin falon. Ganin Iftihal a zaune ya sa shi sake dubanta sosai sannan ya ƙarasa ciki. Kamar zai je inda take sai kuma ya juya ya nufi bedroom. Sautin muryar ta dakatar da shi. Sannu da dawowa. Sake juyawa ya dube ta amma bai ce komai ba, ya sake juyawa ya shiga ciki. Sosai Iftihal ta ji babu daɗi. Babu jimawa ya fito cikin fusata ya dube ta ya ce, cikin ma'aikatan nan waye ya haura saman nan ya shiga bedroom na bayan na hana? Cikin sanyin murya ta ce, babu kowa, ni kaɗai na haura saman nan, mai ya faru? Sosai ya sake duban ta ya ce, kina nufin ke ce kika gyara saman nan har da canja bedsheet? Eh kawai Iftihal ta ce mishi. Jinjina kai ya cikin zuciyar shi ya ce, kenan jikin nata ya warware. Amma a fili bai ce komai ba, ya juya ya koma bedroom ɗin. Tsayin lokaci sannan ya fito sanye da kayan shan iska, hannunsa riƙe da sigarin shi yana sha, ɗayan hannun kuma ledar magani ce. Zama ya yi kan kujerar da take zaune ya miƙa mata ledar sannan ya ce, fatan kin ci abinci, ki sha wa'yannan magungunan yanzu. Dan yamutsa fuska ta yi saboda ita kam ta tsani magani. Cikin shagwaɓa ta ce, Ban ci abinci ba. Kai nake jira mu ci, gashi can saman dining. Sake zuƙar sigarin shi sannan ya ce, sai kuma gashi bana ra'ayin cin abinci, ki je kawai ki ci. Babu zato kawai ya ji ta kwanto saman jikin shi ta ce, to ni ma ba zan ci ba idan har baka ci ba. Daga kafaɗar shi yayi alamar rashin damuwa ya ce, wannan ko matsalar ki ce. Kuka Iftihar ta saki ta amshe sigarin hannun shi ta kai bakinta. Saurin ƙwacewa cikin fushi ya ce, baki da hankali ne zaki sha abin da zai cutar da ke? Wallahi daga yau idan kika sake yin hakan sai na mugun ɓata ranki. Kuka Iftihar ta saki sosai cikin kukan ta ce, ashe ka san tana da haɗari kuma za ta iya cutar da duk wani mai shan ta, amma shine kake sha. Ka mai da ita kamar abinci a rana, kana shan fiye da kwali. Haba Prince, ka tuna halin da kake ciki mana, amma kake ƙara ma kanka wata lalura. Haba Prince, idan ka cutar da kanka fa, to wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Sosai maganar ta ta ratsa zuciyar shi, amma baya jin zai iya daina shan sigari saboda ita ce take saka bugun zuciyar shi nutsuwa. A fusace ya ce, to masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.